Wani yana aikata biɗa ko yana karkatacciyar hanya, tashi za ka yi da daddare kai sujjada, kai kuka, ka ce Allah ya shirye shi. Amma kana wa mutum dariya, kana murna ma da ya kasance a cikin ba daidai ba, ya zai shiryu? Kuma ya kai ya za ka samu ladan shiryarsa? Shin ka taɓa tashi da daddare ka kalli wani mutumin da kake masa hukunci da ɗan biɗa ne ko mushriki ne ko fasiki ne ko fajiri ne, ka tashi da daddare bai sani ba, ka sa shi a sallar ka ta dare, ko ka ce yau sallar daren gaba ɗaya a kansa za ka yi? Ya Allah, ka ƙarfafi musulunci, in musulmi ne, ya Allah, ka ƙarfafi sunna da shi. Allah, ka sa wane ya gane sunna, ga fasaha, ga dabara, ga hikima, ga suna, ga iya magana, ga basira. Wannan ya gane sunna, aikin da zai mata ba kaɗan ba ne. Ka tashi kai ta wannan addu'a da daddare, yadda manzo Allah ya ce masa Sayyidina Umar.
Barka zuwa Hausar TV, tashar al'umma.
Akwai wanda ya gaya mun, ya ce akwai wani shehi a cikin gidansu, a cikin masallacinsu, wani masallaci na Ahlus Sunna, ya hana almajiransa kwata-kwata su zo su yi sallah a masallacin nan. Kuma ana karatu su zo su yi ta Allah su hana a yi karatun. Sai ran na aka ce bai da lafiya, sai limamin masallacin ya ce mun samu labari malamin nan makocinmu bai da lafiya, da haka za mu je mu duba shi, amma a ɗan haɗa wani abu. Jama'a, mai 1,000, mai 500, aka haɗa abu. Aka je aka ce masa makotanka ne na masallacin da suke sallama za su duba ka. Yace to su shigo. Suka shiga, suka je ɗaki, suka ce a kara makalla, mun ji baka da lafiya ne, shine muka zo mu duba ka, a maka addu'a a masallaci, Allah ya ƙara lafiya da hura insha Allah. Aka yi addu'a kuma za ta aka ce to ga ɗan wannan a sai magani. Bayan kwana 4 zuwa 5 malam ya warke. Sai tara almajiran sai ce ku dinga shiga nan kuna sallah. Wani da kuke ganin bai biyo ku ba, yana matsalar ku ce, ba matsalar sa. Yanzu ga Sufyan bin Umayya, duk wa'azin nan da Annabi ya yi shekara 20 yana wa'azi ba yana ji, ashe ba a zo inda zai musulunta ba. Shekara 20 yana jin wa'azin manzo Allah, ba wa'azin kawo ba nawa ba, na manzon Allah wanda ya fi kowa iya wa'azi alaihi salatu wassalam, ya fi kowa ba ya fi kowa hikima. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kyautar tumaki 100, ya gode, ya ce a ƙara masa 100, ya gode, ya ce a ƙara masa 100, ya ashhadu Allah ilaha illallah. Wani fa afuwa ce ta jawo shi, kai ya cuta ka yafe masa sai ya jawo shi. A Sumamatu bin Usal ya fa kashe sahabbai, ba wai ma mutane, a'a, sahabi, wanda sahabi dai duk ya fi mu nan gaba ɗaya. To sahabi ya kashe ba a san adadin su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dinna gan shi a kamo shi. Kirkos ya faɗa hannun sahabbai, suka kawo suka dire shi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka daure shi a cikin masallaci a cikin amudi. Aka tafi aka bashi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Sumamatu bin Usal, ya ce ni dai an kama mai laifi, in an kashe ni an kashe mai rai, ma'ana na cancanci kisa dan nema na yi, in an yafe min zan ji daɗi in yi godiya, in kuma ana neman diya da fansa zan gaya wa dangi na su haɗo diya su fanshe ni. Annabi alaihi salatu bai ce masa komai ba, bai amsa ko ɗaya daga cikin bukatunsa guda uku ba. Aka bar shi. Ashe hikimar da ta sa Annabi alaihi salatu wasallam ya bar shi a gurin domin ya ga yadda ake sallah, ya ga yadda ake musulunci, ya ga yadda musulmi suke mu'amala. Za a kawo masa abinci, in ya ji bayan gida ko ya ji bawali a sunce shi ya je ya dawo a daure shi. Haka kwana uku haka. Duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira sunansa, shi kuma sai ya ba da uzurin can guda uku. Sai Annabi alaihi salatu a ƙarshe sai ya ce a kwance shi a sake shi, an yafe masa ya tafi. Allahu akbar. Duk sahabban da ya kashe an yafe masa ya tafi. Sai ya tafi ya je ya yi wanka, sai ya dawo da kansa. Da ya zo sai ya tsaya gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce da duk duniya ba wanda yake ki irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma duk duniya ba wanda nake so kuma kamar ka. An canza masa tunani a kwana uku nan. Ya ce da duk duniya ba addinin da nake ki irin addinin ka, yanzu duk duniya ba addinin da nake so irin addinin ka. Ya ce da duk duniya ba garin da nake ki irin in shigo garin ka Madina, yanzu ko duk duniya ba garin da nake so irin garin ka Madina. Ya Ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ce zan je ne umara ne aka kama ni, irin umara da suke a zamanin jahiliya, ana labbaika la sharika laka illa sharikan tamliku ma malaka. Annabi alaihi salatu wasallam ya koya masa yadda ake umara, ya ce ka je kai umarka, je ka kai a Makka. Sai ce to kuma daga ƙasa ta ake kawo wa maka alkama, in ka ce a hana sai a hana. Shi ba yanzu fa sai ce masa a'a. Suna ka yi je dawafinsa, Quraysha sun samu labari, kuma gashi shugaban wata kabila ce mai girma. Suka ce yanzu abin da ya faru kenan, wato ka musulunta ka karkace, wanda ya musulunta sai a kira shi karkatacce, wato ka karkace sabata. Sai ce wallahi ni aslamtu, musulunta ne. Sai ce to wallahi kuma an muku musulunta ba, na daina kawo muku alkama, zan sa muku takunkumin karya tattalin arzikin Maka. Sai sa aka daina kawo abinci. Malam, nan da nan sai Maka ta shiga fari, inda su ba noma suke ba, na kawo musu ake daga ƙasar waje, to kuma ƙasar wajen ta daina kawo. Sai suka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama sako cewa suna wa manzon Allah magiya ya duba zumunta, duk da ba addini ɗaya akwai tausayi, ya ba sahabin can umarni ya saka musu alkama a dinga siya. Annabi alaihi salatu wasallam ya aika masa ya ce ka ci gaba da hulɗar kasuwanci da su. Musulunci bai ci awa mutum azaba da rashin abinci ba, ci gaba da hulɗar abinci da su. Ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran mutane zuwa ga musulunci. Kowa in ka duba zaka ga akwai dalilin musulunci sa. Yanzu Umar da me shigo musulunci? Addu'a. Addu'a Annabi ya tashi da daddare ya dinga masa, Allahumma izzal islama bi Umar bin Khattab aw Amr bin Hisham Abu Jahil. Annabi sallallahu alaihi tashi yana addu'a saboda waɗannan ƙarfafa ne, lafiyayyu ne, kafaffu ne, masu tsatsauran ra'ayi ne akan abin da suka yarda da shi na gaskiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga in Allah ya shiri ɗaya daga ciki ya faɗo musulunci, to musulunci zai samu ɗaukaka. Da haka sai tashi. Yanzu aka ga wani yana aikata biɗa ko yana karkatacciyar hanya, tashi za ka yi da daddare kai sujjada kai kuka ka ce Allah ya shirye shi. Amma kana wa mutum dariya kana murna ma da ya kasance a cikin ba daidai ba, ya zai shiryu? Kuma ya kai ya za ka samu ladan shiryarsa? Shin ka taɓa tashi da daddare ka kalli wani mutumin da kake masa hukunci da ɗan biɗa ne ko mushriki ne ko fasiki ne ko fajiri ne, ka tashi da daddare bai sani ba, ka sa shi a sallar ka ta dare, ko ka ce yau sallar daren gaba ɗaya a kansa za ka yi? Ya Allah ka ƙarfafi musulunci, in musulmi ne ya Allah ka ƙarfafi sunna da shi. Allah ka sa wane ya gane sunna, ga fasaha, ga dabara, ga hikima, ga suna, ga iya magana, ga basira. Wannan ya gane sunna aikin da zai mata ba kaɗan ba ne. Ka tashi kai ta wannan addu'a da daddare yadda manzo Allah ya ce masa Sayyidina Umar. Umar waye masa wazi? Addu'a kawai ya sha ta manzo Allah. Da kansa ya zo ya musulunta. Kun ga wancan ya musulunta da yi masa afuwa, wancan ya musulunta da an masa kyauta, wannan kuma addu'a aka yi masa ya musulunta.